Kake sai ka kwanta. In ka tashi kai alwala, sai kai ta faɗa, sai kai ta faɗa. Inda wasu lazummukanka da kake duk ka yi, amma dai wuni za ka yi kana faɗa ba adadi kawai. Za ka je kasuwa, za ka je ina ka je, ko ya ka ɗan yi shiru dai, abin da za ka yi ta faɗa kenan har rana ta faɗi. In so samu ne a ce ma da azumi a bakinka. Ka yi wannan, za ku ce eh, ban taɓa ba da aiki irin wannan. Allah ya datar da mu da ijaba. Ma assalam. Wannan wani tasrifi ne, tasrifi ne lamba ɗaya, lamba ɗaya. In kana jin ana lamba ɗaya, amma ba sai na ta wani surutu ba. Ka gwada kawai ka gani. Abin da ka gani kuma dan Allah ka kirawo ka faɗa. Yauwa, ka kira kai mana bishara. Amma dai na ba da tasrifai, to wannan kam lamba ɗaya ne kuma ba wahala. Mutanenmu na ƙasar waje wanda wasu ayyuka suke muku wahala saboda rashin materials na da ake buƙata wani lokacin a kusa da ku, to wannan dai ba wannan matsalar insha Allah. Saboda haka kawai dai lokaci aikin yake buƙata. Lokaci, amma rana ɗaya ne tak ake aikin a gama. Saboda haka za a iya zaɓar weekend, Asabar ko Lahadi mutum ya yi aikin, musamman ma dai Lahadi. Amma dai ana yin aikin kowace rana insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Akan babbar buƙata ne, kowace iri ce, kowace iri. Kakka zo ka ce min ai baka ga aikin abu kaza ba, baka ga aikin kaza ba. Wannan komai da ruwanka ne. Dafa'i, jalabi, ko menene za ka yi a kansa. Amma idan kana da wasu lazuma a ranar, a kowace rana da kake yi, to ko da kana aikin kakka fasa lazuman ka yi su sannan ka ci gaba da aikin, kamar yadda zan ƙara bayani. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Za ka samo farar takarda mara zane. Yanzun nan na gama aiki da ita. Farar takarda mara zane. Idan ka samo ta wadda babu zane-zane, wadda ake masu photocopy suke amfani da ita. Idan ka samo ta, to sai ka samu jan biro. Jan biro. Abin da yasa na ce jan biro don abin yayi sauƙi, ba sai mun ce tawadar rauhanai ba wadda ake da za'afaran da miski da ma'uwart. Ba lallai ba, in kana da shi ka yi da shi ɗin, in babu ka samu jan biro. Bayan asuba kai tsaye ana idar da sallar asuba, a takaddan nan sai ka rubuta sunanka, sai ka rubuta buƙatarka, abin da kake so, sai ka rubuta inna a'ɗainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Sai ka ɗauko Alƙur'ani mai girma, sai ka buɗe shi, sai ka nemo ina Ayatul Kursi take. In ka nemo sai ka zura takardar inda Ayatul Kursi take a cikin Alƙur'ani. To sai ka kyautata zatonka da Allah kan cewar buƙatarka za ta biya. Sai ka rufe Alƙur'anin nan, sai ka ajiye. To wunin wannan ranar, tun daga time ɗin har rana ta faɗi, to abin da ake so kai ta faɗa: ya'ti biha Allah inna Allah latifun khabir, ya'ti biha Allah inna Allah latifun khabir. Me ayat take cewa? Allah zai zo da ita. Allah mai tausasawa ne, gwani ne. Allah mai tausasawa ne, gwani ne. Ya'ti biha Allah, ma'ana kana tafa'ulin wannan buƙatar taka Allah zai zo da ita, Allah zai zo da ita. To ranar wuni guda abin da za ka yi ta yi kenan. Wani zai ce zan iya ɗan bacci, zan iya ba komai. In ka kai wannan ka ɗan ya'ti biha Allah inna Allah latifun, ya'ti biha Allah ka ɗan yi da yawa, sai ka ɗan kwanta. Inda wani lazumin ka da kake na asuba ma duk za ka yi. Inda baccin ka da kake sai ka kwanta. In ka tashi kai alwala, sai kai ta faɗa, sai kai ta faɗa. Inda wasu lazummukan ka da kake duk ka yi, amma dai wuni za ka yi kana faɗa ba adadi kawai. Za ka je kasuwa, za ka je ina ka je, ko ya ka ɗan yi shiru dai, abin da za ka yi ta faɗa kenan har rana ta faɗi. In so samu ne a ce ma da azumi a bakinka. Ka yi wannan, za ku ce eh, ban taɓa ba da aiki irin wannan. Allah ya datar da mu da ijaba. Ma assalam.